Na ce to ko babu komai, dalilai kamar haka. Na farko, sojojin nan da suka yi juyin mulki sun ce idan ECOWAS ta kawo musu hari, shi shugaba Muhammadu Bazoum da yake hannunsu za su kashe shi. Na biyu, yanzu sun ce sun tattara bayanai, sun same shi da cin amanar ƙasa. Sannan na uku, sun ce za su kai shi kotu. Don girman Allah mai adalci, mutumin da ya ce in an kawo mai hari, kai da kake hannun shi zai kashe ka, ya ce ya same ka da ka ci amanar ƙasa, zai ba kai ka kotu. Don Allah, in an ce inda kake rayuwa ba ruwa, ba wuta, ba abinci, akwai ban mamaki a ciki? Ai ba ban mamaki ba ne, ba ban mamaki ba ne. Mu abin da muke cewa, shi musulmi ne, su musulmi ne, to su duba Allah su kiyaye alfarmarsa ta shi musulmi ne, kar su musguna masa. Ko ba gaskiya ba? A ƙarƙashin wannan, duk abin da ya sami a ƙarƙashin wannan magoya bayan shugaba Muhammad Bazoum a baya, sanda muke cewa kar a yi ma waɗanda suke juyin mulki bore, muna cewa kar a yi musu tawaye ne ba don wai ra'ayinmu ba ne, sai don shi ne matsayin shari'ar musulunci, cewa ko da ƙarfi mutum ya zama shugaba ya hau, to a yi haƙuri a bi shi. Amma ai lokacin da muke bayanin, su ma ba jin daɗin shi suke yi ba, tunda su yanzu ba su ƙi ba, tunda suna ganin cewa in ba sa'a ba, a halin da yake ciki da wuya ya iya escape ɗin rayuwarsa. To in ma yaƙin ne, a kai yaƙin, a kai hari, duk uban da zai mutu ya daɗe bai mutu ba. Ta yi ba mamaki suna da wannan ra'ayin. To amma sanda muke cewa a yi haƙuri, wanda suka karɓar mulki a yi musu biyayya, kar a yi musu tawaye, saboda maslahar al'umman ne da ƙasar, ba wai dan waɗanda su kuma suke goyon bayan shi shugaba Muhammad Bazoum ɗin ba suna so. Kiran da zan yi zuwa ga abin da ya shafi masu goyon bayan gwamnati da waɗanda suke goyon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum a baya, su sani cewa ba su da wata ƙasa da za su zauna sai Nijar. Kuma su sani cewa Nijar ba wanda zai ci gaba da wata harka ta arziki a cikinsu sai idan ƙasar tana zaune lafiya. Wajibi ne gare su duk abin da za su yi, da waɗanda ke goyon baya da waɗanda ba sa goyon ba, su yi don ƙasar ta zauna lafiya. Su kuma hukumomin, abin da muka ce musu, kas su ba da damar da idan da ba a iya shiga. Yanzu kwanan nan, daga cikin dalilan da suka ce sun yi juyin mulki saboda shi, akwai matsalar tsaro. Yanzu wanda ya kalli BBC yau, ai za ka ga sun sa cewa daga cikin 'yan kwanakin nan akwai guraren da an kai ma sojojin Nijar ɗin hari, an kashe kusan mutum 30. Kuma sun ce akwai yankunan da da suna zaunuwa, amma yanzu da sojojin suke ƙoƙarin tattarewa, bari su dawo ya mai su zauna don harin da suke tsammanin ECOWAS za ta kawo musu. Yanzu akwai guraren da labari yake bayyana cewa mutanen Nijar da ke rayuwa a wannan yankin, masu ƙarajin kafa ƙasa ta musulunci, wayannan 'yan ta'addan sun zo sun kafa sansaninsu a gurin, yanzu haraji suke karɓa daga mutanen gurin. Don Allah, gaba aka ci ko baya ta ɓangaren wa'incan mutanen? Saboda haka mu shine kiran mu daga ƙarshe. Maganar da na yi, maganar cewa za a kori baturen Faransa, to Turawan Faransa fa kala biyu ne ba. Akwai baƙaƙen Turawan Faransa da kuke rayuwa da su. Duk mutumin da ya san ƙasashenmu, an san cewa akwai wasu mutane da sun yi karatu, ga su za ka ga 'yan uwanka ne baƙaƙi, amma aƙidar da bature yake da ita 100% sun ɗauka, kuma ta musu tasiri a rayuwa. To in suna so su kori baturen Faransa, sai sun yi addu'a. Ita kuma sharaɗin karɓar addu'ar tasu, sai da Allah ya ce falyastajibu li, ku ku fara amsa nawa kiran, sannan ku yi imani da ni. Da ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'awatad da'i, zan amsa kiran mai kira in ya kira ni, amma ya amsa nawa kiran, shine yayi imani da ni. Ko falyu'minu bi, yayi imani da ni tukunna. To shine na faɗa na ce aya ta yi bayani alaƙar mutanen Nijar da imani da Allah farko, sannan na biyu taqwa, sannan na uku haƙuri, sannan na gaba in sun haɗa da addu'a, wanda kuma mu muna nan muna addu'a. Dama mu da tamu matsalar yanzu a nan muna cikinta.
Wani ya ga yana karatu ya ce, "Arga ta malam, mu fa ta tsadar rayuwa muke yi ba ta karatu ake yanzu, ta tsadar rayuwa ake."